Ali Nuhu yana shirin zama sirikin Hamisu Breaker. Babbar magana. Wai shin meye gaskiyar magana akan auren Hamisu Breaker da 'yar gidan Ali Nuhu wato Fatima? Kamar yadda a yanzu haka labarin ya sake dawowa kafar sada zumunta, inda a kwanakin baya ba za ka manta ba an yi ta yamaɗiɗi akan labarin auren Hamisu Breaker da 'yar gidan Ali Nuhu, kamar yadda a yanzu haka gaskiya ta bayyana akan lamarin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoto akan alaƙar da take tsakanin Hamisu Breaker da kuma 'yar gidan Ali Nuhu wato Fatima. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu wani labari ya karaɗe shafukan sada zumunta akan maganar cewa Ali Nuhu zai zama sirikin Hamisu Breaker, kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa mawaƙi Hamisu Breaker akwai wata ƙullalliyar soyayya tsakaninsa da 'yar gidan Ali Nuhu wato Fatima. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa wannan labarin ba tun yanzu ba yake karaɗe shafukan sada zumunta, kamar yadda wasu da yawa sun bayyana cewa labarin ba gaskiya ba ne ba, wasu kuma da yawa sun gaskata labarin. Sai dai kuma mai sauraro a lokacin idan ba za ka manta ba, shi ma kansa Hamisu Breaker sai da ya fito ya yi magana a kwanakin baya tsakaninsa da shi da Fatima Ali Nuhu, sai da ya fito ya bayyana alaƙar da take tsakaninsu. A lokacin da Hamisu Breaker ya fito ya magana ya bayyana cewa shi rabon da ya ganta ma ya fi shekaru da yawa, domin kuwa tun tana ƙaramar yarinya ya ganta, domin ya daɗe ma bai ganta ba, kuma maganar cewa zai aure ta ba gaskiya ba ne ba, da ya bayyana cewa babu wata alaƙa ta soyayya da take tsakaninsu, inda a lokacin Hamisu Breaker an tattauna da shi, an yi hira da shi a kan lamarin, hakan nesa ya fito ya bayyana wa mutane gaskiyar magana a kan lamarin. Sai kuma a yanzu haka labarin ya ƙara dawowa kafar sada zumunta inda aka ci gaba da bayyana cewa Ali Nuhu zai zama sirikin Hamisu Breaker, inda a kwanakin baya labarin ya wuce, sai yanzu kuma aka ƙara dawo da shi, kuma a yanzu haka muna ƙara bincike a kan lamarin, kuma a yanzu haka mun gano cewa labarin na baya ne aka dawo da shi, domin a yanzu haka babu wata alaƙar soyayya da take tsakanin Hamisu Breaker da 'yar gidan Ali Nuhu wato Fatima. Kawai dai 'yan kafofin sada zumunta ne suka yi ta watsa labarin, amma babu wata alaƙar soyayya tsakaninsu. A yanzu haka mai sauraro duk inda ka ci karo da labarin cewa mawaƙi Hamisu Breaker zai auri 'yar gidan Ali Nuhu to ba gaskiya ba ne ba, domin kuwa shi da kansa Hamisu Breaker ya bayyana cewa babu wata alaƙar soyayya tsakaninsa da Fatima Ali Nuhu. Kawai dai wasu ne suke yaɗawa a kafofin sada zumunta su ce akwai soyayya tsakaninsu. A yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan rahoton da muka kawo muku, domin wasu da yawa suna magana akan cewa bai kamata a ringa yaɗawa ba idan ba gaske ba ne ba. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa kuma sun ce da gaske ne. Hakan ne sa a yanzu haka muka kawo muku cikakken bayani, babu wata alaƙar soyayya tsakanin Hamisu Breaker da kuma 'yar gidan Ali Nuhu wato Fatima. Kawai dai mutane ne suke watsawa a kafofin sada zumunta, amma babu wata alaƙar soyayya a tsakaninsu. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa, domin mutane da yawa a yanzu haka suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa.
Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.